Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda muke duba kan irin fina-finan da suke fitowa a kasuwa waɗanda kuke samu kuke kalla a akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako, kamar saura da suka gabata, za mu duba kan wani gawurtaccen fim daga kamfanin IAI Film Production and Entertainment, wanda ya zo muku daga fitaccen mai ba da umarni wato AGM Bashir, kazalika kuma mai shirya fina-finai Isa A. Isa ya gabatar da wannan shiri. A zango na farko a cikin wannan shiri za mu duba kan tsakure kaɗan daga cikin fim, inda a yayin da zaure na biyu za mu tattauna kan amsoshi ko kuma tambayoyi da kuka nema waɗanda suka shige muku duhu akan wannan fim. Mu je zuwa zaure na farko domin mu ga yadda shirin yake.
Daga kamfanin AIA Entertainment and Film Productions.
Gidan farko, gidan farko.
Sunan fim Gidan Farko. Shiryawa Isa A. Isa, bada umarni AGM Bashir, sauti kuma Shamsuddin Muhammad, hoto Hassan Giggs. Labari Yusuf Baban Chinedu da Isa A. Isa. Jaruman wasan sun hada da Rahama Sadau, Isa A. Isa, Aminu Shehu, Maryam CTV, Suleiman Bosho, Baban Chinedu, Aminu Sharif da dai sauransu. Shirin fim ɗin yana nuni kan wani gidan masha'a mallakar wani inyamuri mai suna Okoro, wadda ba abin da ake yi illa aikata aikin masha'a.
Malama, za ki tsaya kina sha mana sigari a gida da wannan warin sigarin naki mai wari kamar kashin jaki.
Ke, ki tsaya ki ci. Ki bari idan na je na sha sigari a ƙofar ɗakin ki, ki duk abin da za ki. Gidan bariki, gidan kazo na zo, gidan shege da shegiya, idan kaga ɗan halak baƙo ne. Don haka sai ki bari idan na je ƙofar ɗakin ki sai ki abin da kika ga zaki yi.
Ai wallahi baki isa ki cutar da mu muna kallon ki. What? Ni kika mara?
An mare ki, yi abin da zaki.
Ranka daɗe, wannan shine riskin ina so ka gani da idan kana so ka ga irin iskancin da kana yi a nan gidan. Irin iskancin da kana yi shine nan ka
Iskancin da suke in kace iskanci ne ka zage ni.
Ba ki wannan ba. In nuna ma ki irin iskancin da kina yi a nan gidan.
Da suke yi.
Ka gane magana.
Kai.
Lamarin da ya janyo manyan unguwa suka yi ƙorafi ga mahukunta.
Alhamdulillahi, maliman mu a nan fada tunda muke babu wanda ya taɓa kama wannan labari. Wannan labari fada ba mu ji daɗinsa ba, kuma ba za mu lamunci sakarci da rashin hankali ba, domin gari na gari ne na addini, gari ne na tarbiyya, gari ne na nuni da yadda za mu koyi da yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji kokenku malima, kuma abin da na fi damuwa da shi, wai shi mai unguwa Dauda ya san da irin wannan barnar da take faruwa.
Allah ya taimake ka, ai shi da ummul abaisun komai, shi ya bashi haya fa gidan. Allah ya taimake ka.
Mai unguwa.
Okoro.
Magana ne gaskiya.
Yawwa, a yi ta.
Wallahi tallahi.
Madalla.
Na rantse da Allah ba zan iya sai da gidana ba.
Ya? Okoro.
Ba zan iya sai da
Sarki ne fa ya aiko da umarni yace a sai da wannan gidan dan a samu zaman lafiya. Abin da nake so da kai Okoro, ka tattara ka sai da gidan nan shine kwanciyar hankalinka, kwanciyar hankalinmu.
Ah, mai unguwa. Idan na sai da wannan gida, ina ne zan koma? Sai ka gaya min.
To kuma ina kuma na?
Kuma ni?
Eh, ba shi nan ne garin ku ba, nan garin ku ne?
Okoro.
Ranka daɗe.
Muna fatan kana jin yaran mu.
Ina jiran ka daɗe.
To, abin da ya sa muka kira ka fada saboda mun yi umarni Ga mai unguwa Dauda ya gaya ma cewar ka tashi ka bar wancan gida, amma an gaya mana kun yi sa'insa har kake ikirarin ba za ka tashi ka bar wancan gida naka ba. Kuma sanin kanka ne wancan gida naka ya saba tarbiyar addininmu, al'adarmu, zamantakewarmu. Wannan ta sa muka ce sai ka tashi ka bar wancan gida. Mun tura mutane an je an yi wa wancan gida naka kuɗi, mun siye shi naira miliyan 20.
Ya siyar ranka daɗe. Ya sai da wannan gida ranka. Kuma godiya yake yi.
Wanda hakan ya janyo daga bisani aka rushe gidan domin gina Islamiyya. Sai dai kuma an bar baya da ƙura. Okoro ya yi ikirarin cewa an ɗauke masa maƙudan kuɗaɗensa yayin aikata wannan al'amari. Hakan ya tunzura shi, haka ma mai unguwa da duk wanda ke hannu a cikin kotu domin neman kuɗaɗensa.
Ban gama kwashe kayana ba, kawai na zo na iske an balle mini gida, an doka akwati, an kwashe miliyan 20, an fita da shi, an amfani da kuɗi na ci gaba da gyaran gida. An mai da shi islamiyya.
A Okoro, bayan wannan ba wani abu da ka sani?
Eh, sai kuɗi na da ke hannun liman da mai unguwa da Jatan da Malam Kabiru.
A gefe ɗaya kuwa, soyayya ce ta kulli tsakanin Ahmad da budurwarsa Amina, wanda yake matuƙar so, amma iyayenta ba su amince ba. Amina ta samu ceton kanta da taimakon Ahmad, bayan da wani saurayinta Tasi'u ya yi mata aika-aika tare da abokansa akan rayuwarta.
Look, Malama Amina, ba kuka zaki ba. Nan guri ne da kika zo da za a share miki abin da yake zuciyarki, ƙunar da take cikin zuciyarki. Ki wa kotu bayani mai alfarma.
Tun daga lokacin sai dai buɗe ido na na ganni a asibiti.
Abubuwan burgewa su ne, lamarin ya ɗauko wata matsala da take damun al'umma na yawaitar gidajen alfasha a cikin unguwanni. Matsalar fyaɗe da aka duba a cikin shirin ta ba da ma'ana matuƙa. Jarumai sun ƙoƙarta wajen gabatar da labarin daidai gwargwado. Kurakuran su ne, me yasa a wasu hotunan da aka nuna an buga babba bulo babu jini a kansa? Kuma hotunan da aka nuna suna yawan yin rawa a gurare da yawa a cikin shirin. Saurayi Tasi'u sun gama sallama da mahaifin Amina cewar ya tafi, sai kuma aka nuna yana tsaye lokacin da Amina ta fito. An nuna wani yaro ɗauke da kaya jingim a gabansa a ƙofar dab da shiga kotu. Wai, yaushe ma Ahmad ya zama lauya har da zai kare budurwarsa Amina? Shigar da lauya mai gabatar da ƙara ya Barista Sa'id sam bata dace ba, har da takalmin silifas a ƙafar shi. Magatakardar kotu na gabatar da ƙara amma ba abin da yake karantawa a gabansa. Akwai kurakurai masu ɗimbin yawa na Turanci da ake rubuta na fassara. Wai shin ɗan sanda guda ɗaya ne yake kama mutane a wajen kuma a ko'ina na shirin? Wai su dattawan ba sa canza sutura ne? Kusan gurare biyu duk da kaya ɗaya ake nuno su?
Masu kallo, fim ɗin Gidan Farko kenan. A tare da ni akwai ni ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙusoshi ko kuma masu ruwa da tsaki a cikin wannan shiri, wato wanda ya shirya wannan shiri kacokan, wato Isa Abdulkadir Isa, wanda za mu tattauna wannan shiri da shi. Isa, salamu alaikum.
Salamu alaikum Malam Aminu Sharif.
Barka dai.
Barka dai.
A karo na farko ga shi wannan fim Gidan Farko ya shigo cikin wannan rukuni na fina-finai da muke duba. Shin menene takamaiman meye dalilin ma yin wannan fim wato Gidan Farko?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To shi dai dalilin da yasa aka shirya wannan fim na Gidan Farko, labari ne a gaske. Akwai wani lokaci da yake ni ɗan cikin gari ne, ina unguwar Dala. Akwai wani zamani shekara 20 da suka wuce, akwai irin gidaje da ake amfani da su na alfasha na batsa a wannan zamanin. Amma babu wasu maƙotaka da suke da gidaje da maƙotaka da su wanda suka kusance su. Unguwar kamar daji take. Su kuma sun yi irin gida, gida haka na holewa na shaƙatawa. Don a lokacin sai kaga ana zuwa kallo ma tunda ba gidaje, kamar daji ne.
Me ya ja hankalinka kuka shirya fim akan haka?
To abin da ya sa na ji, abin da ya ja hankali na muka shirya fim akan wannan gidan farko. Shi gidan gida ne guda ɗaya a unguwar. A hankula a hankula sai jama'a a kwana a tashi suka zo suka cika unguwar, suka kewaye gidan. Sai unguwar ta zama unguwa. Kuma ba a daina wannan abin da ake a unguwar ba. Sai mutanen unguwar suka ga cewar tarbiyyar yaransu za ta ɓaci da wannan al'ada da ake ta wannan gidan. Ya kamata su ɗau mataki. To dalilin da ya sa na rubuta fim ɗin nan shine saboda ko ba daɗe ko ba da jima, duk abin da kuke a guri dole wani abin zai zo ya tarar da ku da zai sila ku tashi.
Cikin kalma ɗaya, wane saƙo kake so ka isar ko ku isar ta hanyar wannan fim?
Saƙon da nake so in isar shine mutane su gane cewa Yawwa, saƙon da nake so in isar shine komin daren daɗewa duk abin da kake a guri sai abu ya tarar da kai a gurin nan da zai sa ka daina.
Cikin kalma ɗaya. To masha Allah. Akwai yabo da aka samu ta fim ɗin, akwai kuma akasin haka na ƙorafi na wasu abubuwa da suka shige wa mutane duhu. An yaba saboda irin salon labarai da aka ɗauko aka rubuta na yanayin abu da yake damun gida kamar irin waɗannan gidaje kamar da kai bayani waɗanda suke zama suna ta'annati a cikin unguwa. Akwai al'amari na fyaɗe da kuka ɗauko wanda shi ma abu ne da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya, shi ma kuma an yaba matuƙa. Haka zalika akwai ƙwazon wasu daga cikin jarumai da sauran ma'aikata wajen gabatar da shi wannan shiri a lokacin da ake ɗaukansa.
To alhamdulillah.
A ƙorafi na farko akwai inda aka nuno maganar shi wani jarumi babba an ɗauki dutse yarinya ta buga masa a ka, amma kuma ba a ga jini ya tsattu ko kuma wani rauni da ya dira a ce eh lalle idan an buga maka dutse wannan rauni ko kuma zai faru ba. Ya aka yi haka?
Eh, wannan ai bugun da ta yi masa saboda girmansa, bugun da ta yi masa bai faɗi ba kuma bai mai illa ba. Da ta buga masa ya riƙe gurin. Ka san dukan mace da na namiji daban ne, ba ɗaya ba ne.
Menene yake bambanta su?
In namiji ne ya buga masa gurin zai iya yin jini. Mace da ta buga masa ba ta da ƙarfin da za ta yi mai illa ka fiye da yadda namiji zai masa.
Kana zaton wasu mata kenan gabaki ɗayansu ba ƙarfafa ba ne, maza ne ƙarfafa, abin da kake so ka nuna kenan?
A'a, duk ƙarfin mace za ka ga namiji ya fi ta ƙarfi saboda ba halittarsu ɗaya ba ma.
To yaya abin yake?
Ko yaya mace take namiji ya fi ta, za ka ga maza sun fi su ƙwari, sun fi su ƙwazo. Don haka ba ta da power da za ta yi mai wannan dukar, shi ka dubi yadda yake mana.
Wannan kana nufin ka ce dutsen da ta ɗauka ai ba ƙarfinta, dutse ne, makami ne, abu ne da zai iya wa mutum rauni.
Mm.
Ta ɗauka kuma ta dage ta buga mutum, ko da a ce yarinya ce in dai ta buga zai iya rauni tunda jiki ne.
Mm. Mm.
Amma ku a naku tunanin ya nuna muku cewa ba ku yi shirya ba ne ko kuma ba ku tsara ba ne, daman kawai ta buga ne ba zai ji ciwo ba ko mene ne, amma yanda yake nunawa ai kamar ya ji zafi ko kuma an masa rauni amma kuma babu alama.
Mm. Eh, eh, idan ka lura kowane mutum akwai irin halittar da Allah ya masa.
Shi wace iri ce tashi?
Wani za ka ga ko yaya ka mintsine shi sai ka ga gurin ya ja.
Shi,
Wani sai ka ga ka cije shi ma jini bai fito ba.
shi wane iri ce tashi kuka tsara?
Yanda muka tsara za ta buga masa ne amma jini ba zai fita ba, shaidar ya bugu dai amma jini ba zai fita ba. A haka labarin ya tafi.
To amma shi ya ce ai ta fita mai da jini, shi a kalamansa dialogues ɗinsa yana cewa ta mai jini.
Zafin bugun ne ya sa ya ɗauka jini ya fita.
Ka ga gurin kuwa ko kuma kana gurin aka yi haka, me isa kuka bar shi yake cewa ta mai jini ta fasa mai kai?
Eh, ko kai ne misali ko yaro yanzu yaro zai faɗi.
A'a, ni ba ni ba ne, shi ɗin daidai. Akwai hotuna da yawa inda ake magana cewa suna rawa a cikin fim ɗin da yawa saboda yanayin ɗauka ko kuma ba a tsayar da su a kan sanda da ake ɗaukan hoto ba.
Eh,
Ba ku yi la'akari da yanayin rawar da hotunan suke ba kuka bari suka fita haka? Ko kuma irin salon shiri ne ko ɗauka irin naku?
eh, a gaskiya muna da waɗannan matsalolin
Ku da wa?
gaba ɗaya 'yan Hausa fim ma.
Yanzu muna magana ne akan gidan farko.
To, eh, wannan matsalar da ta faru shi kyamaraman ɗin ya yi amfani da ita a hannu ne. A gurin da ya kamata ya amfani da ita ya sa tripod ya amfani da ita sai ya ce laifin darakta ne.
Laifin waye? To,
Sai ya ce da daraktan ai ba zai rawa ba.
Shi kuma daraktan sai ya ɗauka eh ba zai rawa ba. A hakan in ka gani bai rawa ba.
Wannan kana faɗar kaman zantuttuka da zai iya faruwa tsakanin su ne. Ana maganar abin da ya faru a gurin aiki. Kai mai shiryawa, kai kake da haƙƙin ka sa ido akan abin da shi darakta yake gabatarwa da sauran abubuwa.
To
Kai kana ina ka ga ya rungumi na'urar ɗaukan hoto a hannu amma baka ba da wani magana ko ka umarni ko cewa kai baka yarda ba?
Lokacin da aka ɗauka ni kaina na leƙa na gani lokacin da ake amfani da ita a hannu, amma hoton baya nuna min yana rawa.
Ka leƙa ina?
Na leƙa cikin kyamarar.
Kai ne ka ba da umarni?
A'a.
Kai me ya haɗa ka da leƙa na'ura?
Zan iya.
A ina?
Zan iya, ina da damar da darakta yana abin nan zai iya kira na ya ce.
A tsari na ƙwarewa na aiki, kai kana da damar ka rinka zuwa kana leƙe-leƙen na'urar ɗaukan Ba dalili ba, haka tsarin ike?
Dalilin da ya sa na leƙa. A'a, daraktan ne wa magana na ce ni ba na son a dinga ɗaukan mun shot a hannu, ya kamata a dinga amfani da tripod.
To Shi daraktan bai san abin da zai ba kenan, saboda akwai yanayin ɗaukan da ake ɗauka da hannun in ana son a gabatar. Shi bai san wanda zai ɗauka ba ne kai kake ce masa ga wanda za a ɗauka?
A'a, ya sani. Da na mai wannan magana sai ya ce in leƙo in ga hoton baya rawa. To amma da yake da aka je gurin editing aka shiga kwamfuta, kaga ai ya nuna alamar cewar a hannu aka yi amfani da ita.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke akan gawurtaccen fim ɗin nan na Gidan Farko daga kamfanin IAI Film Production and Entertainment, wanda gawurtaccen mai shirya fina-finai Isa Abdulkadir Isa ya shirya, kazalika kuma haziƙin mai bada umarni AGM Bashir ya bada umarni wannan shirin. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora akan tattaunawar da muke. Masu kallo, barkamu da dawowa cikin wannan tattaunawa da muke akan gawurtaccen fim ɗin Gidan Farko daga kamfanin IAI Film Production and Entertainment, wanda mai shirya fina-finai Isa A. Isa ya gabatar da shi. A cikin wannan zaure muna tare da shi wannan producer inda muke tattauna akan wannan gawurtaccen fim. Akwai wani guri da saurayi izo gurin ita Amina. To kuma bayan sun yi sallama ya masa ɗan ihsanin da zai masa, saurayin sai ya ce to na tafi sai an jima. A hoto na gaba sai kuma aka gan shi tsalam a ƙofar gida, Amina kuma an tursasa mata daga cikin gida ta fito ta saurare shi. Kun manta da yanda aka gabatar da wannan gurbi ne kuka dawo aka tsayar kuka ci gaba, kuma bayan sun yi sallama ya ce ya tafi, ko ya abin yake a matsayinka na mai shiryawa?
Shi sallama da ya yi, sallama ya yi wa shi wannan mahaifin yarinyar. Ya ce masa sai an jima. Amma ya san cewar gurin yarinyar ya zo yana so ya magana da yarinyar.
A gurin amma bai yi magana ba, ya ce masa to shi kenan ga alheri, ni zan tafi sai washe gari ko sai na dawo. To amma kuma daga baya sai aka gan shi kuma shi uban ya ce mata ta je ga wani can yana jiranta a waje. Kun manta yadda muhawarar tasu ta kasance ne, ko kuma kun manta ba ku yanke wannan sallama ba in har kuna so ku gyara ku haɗa abin?
Eh, sallama har gobe ina so in nuna maka cewar sallama ya wa shi wannan mahaifin yarinyar sai an jima sai gobe.
Eh.
Nufinsa ai bahaushen an ce ma sai gobe, ai kun yi sallama da mutum sai gobe za ku sake haɗuwa.
To.
Ka gane? Walau tun da mutumin nan mai son kuɗi ne, inda ya ce mai sai gobe ya bashi wannan, yana tunanin gobe ma in ya dawo zai sake ƙara masa.
To.
Shine dalilin da yasa.
Abin da ya sa kenan.
Yawwa, abin da yasa ya ce mai sai gobe.
Akwai zaman kotu da aka yi an nuno wani yaro jingim da kaya a bakin harabar kotu. Ba kasawa yake ba, gwanjo yake kasawa, me ya faru? Takalma ne dai da kayayyaki ana abu nan wanda ba za a iya cewa a zahirance zahirin gaskiya ba gurin da ma za ka je ka ga mutum ya zauna ba ne. Ku ya aka yi aka samu wannan yaro da kaya a bakin kotun ku?
In ka ce kaya, kaya na sawa ko takalma ko kuma jari bola ko kuma
Kaya ne alamun na waɗanda ake amfani da su a cikin fim, costume da ake amfani da su.
Ka tabbatar costume ne? Yaro ka ce.
Eh.
Ya aka yi ka san shi wannan yaron ma'aikacin wannan fim ɗin ne?
Duk wanda yake ta'ammali da zuwa irin ɗaukan shirye-shirye ya sani akwai masu kallo da yawa duk suna kallon bayan fage da ake gabatarwa a shirye-shirye na harkar fina-finai, sun san irin yadda yanayin rukunin yadda kowa yake gabatar da abinsu.
Eh, saboda za ta iya wannan yaron, ka san kotunan mu na nan.
Za ta yiwa ko ta yi
In ka je a kotunan mu na nan, in ka je za ka ga almajirai ma a bakin kotun, za ka ga masu sai da kayayyaki a bakin kotun.
kamar wacce kotun kenan?
Duk kotun da ka sani, ka je kotun Ƙofar Wambai ka gani.
A tsakiyar kasuwa take.
Eh.
Wani irin kaya ne ba za ka gani ba?
Ana kasawa a bakin gurin.
Ka je kotun Fage ka gani.
Duk ana kasawa.
Duk za ka gani a bakin, ba wai ciki ba na ce ma ba. Kai ka ce bakin kotu.
Eh, mu ma ai bakin muke ba. Kai bakin kake magana ko ciki?
Yawwa, baki nake magana ni ma.
A bakin kotuna kamar waɗanda ka lissafa ana kasa kayayyaki ana sayarwa.
Eh.
Lokacin kuma ana zaman shari'a.
Ah.
Kai kana gani ko kuma ka ce jama'a su je su gani suna yi.
Ina so ka je ka gane wa idonka.
A'a, jama'a su je, ai saboda 'yan kallo jama'a su je su gani wannan abun duk suna faruwa.
Yawwa, su je su gani kotun Ƙofar Wambai ko kotun Fage.
Hakan ya sa kuma kuka, hakan kuma ya sa kuka kasa masu kaya kenan a bakin taku kotun a cikin shirin.
Ha, ba kasa muka ba, walau wucewa ya zo ya zauna a gurin, za mu tashe shi ne?
Akwai inda Ahmad zai zama yaushe, akwai magana da ake magana yaushe Ahmad ya zama lauya. An yi magana cewa ya zama lauya har ya fito da lokacin da shiga matsatsi ake rigima da ita a kotu, ya fito a matsayin mai kare ta. Yaushe ya zama lauya?
A cikin fim ɗin in ka duba baya, in har ka kalli fim ɗin, akwai sanda baban yarinyar yana cashe masa, yana cewa ba zai bashi 'yarsa ba. Yana gaya masa cewar baba, in na gama karatuna da nake yi na lauya ɗin nan, zan iya samun babban aiki da zan iya riƙe ta. Haka yana gaya wa yarinyar ma cewar in na gama wannan karatu da nake, lokacin da suna soyayya ai yana karatu, yana furta cewar in na gama karatu na zan samu babban aiki.
Karatun lauya shekara nawa ne?
Eh? Karatun lauya? To yake ni ban karanta, ba karantun lauya ne ba, ban san ko shekara nawa suke ba.
Kai mai shirya fim ne, ai kai kuma ka shirya fim ɗin, kai ka fito a matsayin lauya. Muna kyautata zaton kun yi bincike akan abin kafin ku aiwatar. Karatun lauya shekara nawa ne?
Kai a tunaninka shekara nawa aka yi ana wannan zuwa tsawon labarin sin ɗin shekara nawa ne?
Tsawon la ai ba ni na shirya ba, ban sani ba, kai ka fi kowa sani tun da kai ka shirya abinka.
Eh. Eh.
A tsawon wane lokaci kuka shirya shirin?
A tsawon kwanakin da muka ɗauka?
Ba a labarin da kuke bayarwa, kuna bayarwa a matsayin kwana ɗaya ne, sati ɗaya ne, sati biyu, shekara ɗaya, ya yake a yaya kuka ba da labarin?
Ya ɗauki yanda suke tafiya da yarinyar a labarin ya kai kamar suna tare shekara 5. Eh, amma uban ya ƙi amincewa ya aure ta saboda ba shi da sana'a, amma ya gaya uban cewar yana karatu.
Shekara 5. Ba ka gaya mana shekara nawa ba ne dai ake karatun lauya. In an gama akwai makaranta da ake zuwa an ce Nigerian Bar School.
Eh.
Ita wane lokaci akan ɗauka a yi?
Wace makaranta? Nigerian Bar School?
Eh.
A to me ya kawo wannan tambayar a cikin wannan?
Ai duk sai mutum matakai ne da sai lauya ya zo ya kammala su kafin ya fara zuwa ya gabatar da ko kuma ya karɓi shari'a ko kuma ya ce zai kare wani a gaban kotu.
To wannan ai fim muka ce.
Fim ana magana fim ba zahiri, fim ba kwaikwayon zahiri ba ne?
Fim muka ce. To kwaikwayo fim ne, kwaikwayo ba wai ainihin abun ba ne, fim muka ce.
Akwai shiga da lauya mai gabatar da ƙara yayi wanda ake kira Barista Sa'id. An ce ba tsari ba ne na irin yadda yake shiga domin an hango shi da silifa a ƙafansa.
Yawwa, silifa wane iri, na fata ko kuma na roba?
Yawanci sukan sa takalma da baƙaƙen kaya da hular su fara da abin a ciki da kuma ɗan sau ciki a su ɗaure ƙafarsu. Amma ba za ka sa takalmi ƙafa waje ka tafi kotu ka ce za ka gabatar da abin nan ba.
Yanzu a constitution, ko in ce ma a su lauyoyi a tsarinsu, ba yanda za a yi ko kana da wata larura ko kuma baka sa sau ciki ba, ka yi dressing na lauyoyi, ba yanda za a yi ka shiga kotu saboda ka sa wannan takalmin a tsarinsu.
Ai tsari ne a yanayin kaman tsarin kayan ɗan sanda da za ka sa ko kayan likita ko kayan soja ko kayan waye, ba za ka sa irin waɗannan ka kawo silifa ƙafa waje ka ce ka tafi ba.
Na eh, eh, silifa in ka na gane.
Akwai abin da ake kira corporate na tsari To shi ana nufin cewa yanayin shigar cikakken lauya shi Barista Sa'id bai cika wannan abun nan ɗin ba. Kana ina?
Saboda bai sa wannan takalmi sau ciki ba.
Eh, kana ina kai aka yi haka?
Takalmi ya sa na fata, amma ba silifa ba ne.
To, to.
Silifa ne amma na fata. Saboda yana da larura a ƙafarsa. Ba lallai mu nuna ɗan kallo yana da larura a ƙafarsa ba, ya samu matsala, ya yi tuntuɓe.
Me yasa ba, me yasa ba ku ganin cewa akwai muhimmancin ku sanar da ɗan kallo ga abin da isa ko kuma dalilin da yasa bai yi kaza ba?
Sai ya yi amfani da wannan. Eh. Yanzu in tambaye ka a gaske, in yana shari'a, in shi lauya ne na gaske, ya taho hanya ya yi tuntuɓe, yana da tuntuɓe a ƙafarsa, kuma a lokacin da aka sa musu za su dawo kotu kamar washe gari ne, sai ya ƙi zuwa kotu saboda wannan dalili?
To ai ba ku nuna haka ba in hakan kake so ku nuna.
To ai ba sai mun nuna ɗan kallo cewa lalle yana da ciwo a ƙafarsa shi yasa ya ƙi sa sauƙice ba.
To don me za ku bar shi ku ɗan kallo ya gan shi haka ba tare da cikakken kaya ta kamala ta yadda ya kamata ba?
In har kun san kana so ka ce ya yi tuntuɓe.
Duk abin da kake buƙata na lauya, shaidar cewar wannan ka gane cewar lauya ne ya sa shi.
Akwai magatakarda na kotu, an ce na gabatar da ƙorafi ko kuma ƙarar kai tsaye ba tare da an nuno shi ya karanto daga fayil ko takarda ba. Me yasa kuka yi haka a wannan
Eh, in ka lura akwai fayil a gabansa.
Amma ɗan kallo bai gani ba.
Ka duba gaban, babu fayil a gabansa?
Idan akwatin talabijin ɗinka dai da ka duba ɗan kallo bai gani ba, ina jin shi yasa suka rubuta haka.
To abin da ya sa, ka san akwai mutum ƙwarewa na aikinsa, kamar masu labarai da suke yi. Idan suna labarai ba za ka gansu da takarda a hannunsu ba, shi ƙwarewarsa ce ta sa ya karanta labarai na duniya ma ba za ka yawan ganin su an nuno su da takarda suna riƙe da ita suna karantawa ba.
Masu labarai na ina kenan?
Sai dai ka gansu suna faɗan abin da suke so su faɗa, saboda sun sai dai su kalla in suna so ma su kalli wannan takardar, amma kai ba za ka gani ba.
Sai yaya? Me suke kallo? To akwai takardar kenan.
Eh, amma ba za ka gani ba.
To ai shi ba mai karanta labarai ba ne.
To shi ƙwarewarsa ce ta sa ya ɗau abin da zai faɗa domin ya tashi wa kotu bayani saboda sabo.
Akwai maganar kurakurai masu ɗimbin yawa da aka gani wajen fassarar kalmomin Turanci da kuke sakawa subtitle kenan akan shi hoton. Shi subtitle ɗin ko kuma kalmomin ba su bi ta hanyar hannun ƙwararru ba ne kuka gabatar da abubuwan kuka saki fim ɗin da wayannan kurakuran?
To wannan ni lokacin da aka yi subtitle, daraktan da ya yi fim ɗin, ya yi daraktan ɗin fim ɗin, shi da kansa shi ya yi subtitle ɗin fim ɗin.
Aikinsa ne?
Eh, yana yi, yana yi.
Yana yi? Kai ka karanta ka duba ka ga ya daidai?
Ni ban karanta ba saboda dalilin da ya sa ban duba na karanta ba, saboda na san yana da iliminsa daidai gwargwado kuma yana wa mutane, ban taɓa ji an kawo ƙorafi ba.
Me yasa baka duba ka karanta?
Shi ya sa ban tsaya duk kurakurai na fim ɗin sai da na duba, amma ban tsaya na duba subtitle ba.
Me yasa? Saboda baka ba shi muhimmanci ba ne ko kuma ba kwa tunanin sauran waɗanda ba sa jin Hausa da suke so su kalli fina-finan ba ku ɗauke su da muhimmanci ba?
A'a, a'a, saboda tunanina in Allah ya da ba za a samu matsala ba ma, ko da an samu matsalan ma ai ba bature ba ne shi, bahaushe ne shi.
To ya abin yake? Akwai maganar ɗan sanda guda ɗaya da aka ce shi yake kamu, shi yake gabatar da ƙara a kotu, kuma shi yake zuwa gurare da dama. Duk dai shi zai zagaya duk wani aikin ɗan sanda. Ɗan sanda ɗaya ne a unguwar ko kuma a garin ko kuma a inda a cikin shirin naku babu wani sauran ma'aikatan hukuma da za su iya gabatar da aiki?
Ka san kowane ɓangare akwai wanda ya fi ƙwarewa na aikinsa. A garin nan akwai police station. Idan ka kula lokacin da ana zuwa gidan Okoro kame, sama da 'yan sanda bakwai ne suka je kame cikin gidan.
Ai yana ciki.
Yana ciki.
Eh.
To shi ya fi ƙwarewa ta wannan ɓangaren, shi yasa ai kowane police station za ga akwai wanda ya suna ta wani ɓangare.
To a kotu ma an gan shi.
Eh, shi mutanen gari suka fi saba da shi, ya fi iya aiki, shi yasa duk yawanci irin waɗannan abubuwan za ka ga ya fi zaƙewa a ciki.
Akwai dattawa da ba su canza sutura ba kusan gurabe biyu da kaya ɗaya ake nuno su. Me yasa kuka yi la'akari da ko su yi amfani da kaya ɗaya har wajen gurare da dama suna fitowa?
Ka san su dattijai, manyan mutane irin na zamani ma wanda suka tsufa, su yawanci kaya baya musu datti ma a jiki.
Eh. Saboda me?
Suna barin kaya su yi sati ma da su a jikinsu.
Wannan ba za a iya cewa dauɗa ba ne ko ƙazanta haka?
Akasari
A ina, a wane ɓangare na dattawa irin waɗannan aka fi samun su, irin waɗanda ba sa canza kaya?
an fi samun su a irin local area ɗin nan, kamar irin wajen gari haka, ƙauyuka ƙauyuka.
Kamar ina kenan? Ina kenan za ka iya ɗan faɗa mana?
A'a, ba sai na kama suna, ai kai ka sani, kai bahaushe ne.
A'a, ni ban sani ba, inda na sani, ni ban sani ba ai.
Akwai dattijan da zaka same shi sai yayi sati 2 da riga a jikinsa, kuma ba wai ba shi da ita ba ne.
Ban san, a'a, ni ban san irin wannan, ban sani ba. Kai dai da ka san tunda mai shiryawa ne ka hango irinsa har kai kwatanta su a cikin fim, a ina ake samun irin waɗannan?
Eh, an fi samun su a wajen gari kamar yadda na gaya ma. Ka gane? Ko kuma a cikin gari ma ana samu.
Daidai ina kenan, a wane irin yanki?
Ai ba sai na ce
Ai saboda masu nazari da masu kallo da za su duba ko kuma masu sharhi ko marubuta, a ina kenan?
eh, kai yanzu sai na kama sunan unguwa, ai in dai aka ce ma cikin gari an gama. Za ka samu dattijo cewar da kaya wallahi sai sati a jikinsa. Ka gane? Saboda su ba sa sa irin hartun kamar yadda muke sawa. Sun fi sa to assalamu alaikum Malam Aminu Sharif.
Isa, mun gode. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna. Kar ku manta kuna da damar da za ku iya zuwa saurukan sada zumunci domin ci gaba da wannan muhara ko kuma sharhi ko kuma ƙorafi ko tambayoyi akan wannan fim na Gidan Farko wanda ya zo daga kamfanin IAI Film Production and Entertainment. Haka zalika kuma a gefe ɗaya za ku iya zuwa zaurukan sada zumunci domin aiko da duk abubuwan da suka dace ko handle ɗina na Instagram ko Twitter a AA Sharif. Madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, a nan nake cewa ma'asalamu, haɗa shiri na gaba insha Allah.